Jama'a, assalamu alaikum. A ci gaba da karatu da muke muku akan littafin Sarimul Battar fi Tasaddi Saharatul Ashrar na babban malami Sheikh Abdul Salamul Bali ko Abdulsalam Bali na ƙasar Egypt. Muna kan a shafi na 47, inda yake cewa takasimar Razi Sarati, ma'ana rabe-raben sihiri nau'i-nau'i wanda babban malami da ake cewa Abu Abdullahi Razi ya kawo. Ma'ana shi wannan malami a Sheikh Abdul Salam Bali ya hakaito ne dangane da wani babban malami ya faɗa dangane da fahimtarsa akan nau'i da rabe-raben sihiri. Daga ciki muna za mu tashi akan a sihiri namba na uku, shine yake cewa asalisu, kashi na uku, shine yake cewa daga cikin nau'i na sihiri akwai al-isti'anatu bil arwahil arabiyya. Wannan wani nau'i na sihiri da ake cewa malamai suke cewa neman taimako ga aljanu na duniya, neman taimako ba na Allah ba, ba na kowa ba, a'a, na aljanu na duniya. Shine babban malamin yake cewa humul jinnu, su ne aljanu fa, wa humul qismaini, wa hum ala qismaini, su kuma sun rabu gida biyu. Shine yake cewa mai mu'minuna wa kuffaru hum shayatin, akwai shaidanin cikin su, akwai kuma kafiran cikin su. Ma'ana mutum ya zauna daga cikin shaidanu masu neman taimakon aljanu don su tura wani ko su tura wata ko su raba miji da mata, kamar inda Allah ya faɗa muka faɗa a baya, su ɗauko su kirawo aljanun nan su yi masa abin da yake so. Yan uwa, kullum muna nuna muku don ku ga zahiri. Mun sha nuna muku a bidiyon mu na baya ire-iren abubuwa da yawa. Wannan shine irin abin da wannan malami yake magana a nau'in sihiri kala na uku, neman taimakon aljanu ta hanyar amfani da wani sunan Allah ko ayoyi da sunan Ubangiji yake ciki, a hada da fatoci da wani kashin wani abu. Wannan da kuke gani layoyi ne kamar inda kuke ganin su, wanda da muka farka wannan ayoyin Allah ne a ciki. Wannan ma suratul Yasin ce gaba ɗayanta a ciki. Wannan suratul Tabaraka ce a ciki. Wannan kuma abin nan ce, suratul Baqara ce ita ma a ciki. Wannan kuma Maliki Yawmiddin ne a ciki, da sunan wasu mutane daban. Yan uwa, muna gaya muku cewa hifi sihiri gaskiya ne. Ku duba dai ku ga ikon Allah, ku duba dai ku gan shi. Gashi kayan isa ne wannan malami kullum abin da yake faɗa mai Sarim Lotar gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, sihirin nan akwai shi. Yan uwa, wannan abin da ku gan shi wani aka yi wa da sunan wani mutum a ciki, abin zai ba ku mamaki, da sunan wata mace a ciki, da niyyar a raba su zama, su daina aure, su daina zama lafiya tsakaninsu da matarsa. Zamana ya tsani ɗaya ya kore ta, ɗaya kuma ya ci gaba da zama da ita. Ita algunguma kenan fa. Allah ka sauwaƙe. Shine malamin yake cewa ƙara sai ya ce summa inna ashabu sana'at wa arbabu tajriba shahadu anna ittisal bi hadha naw'a bi hadha al-arwah al-arabiyya. Ice me yake cewa tahsulu bi amali a salati qalilan minan mai miruka. Yake cewa babban malami yake cewa waɗanda suke ashabu sana'a kenan fa, waɗannan mutanen da suke aikata irin wannan abu da kuma wasu daga cikin masu tajriba suna gwadawa su ga shi sihirin ma gaskiya ne, yaya ake yi. Kaga akwai mutane da malamai da yawa su yi bincike su ga yaya ake yin sa. Ita to da waɗanda ake wannan sihirin da ashabu tajriba masu gwadawa su ga gaskiya da sihirin, ita sun tabbatar cewa fa a riko da wannan abin da aka faɗa gaskiya ne, cewa ana yin haka dangane da aikata shin da ake yi, a sa suna, a nemi taimakon aljanu su zo su ɗauki abin da mutum daga farkon duniya su kai ƙarshen duniya. Mutum yana Amerika za a yi masa sihiri ya shige shi, wanda ya sihirin kuma a Najeriya ke. Mace tana Lagos, ni ina nan Kano, zan iya mata sihiri idan na san yadda ake sihirin dan ya shiga jikinta. Allah ka tsare mu, mu ba masu sihiri bane, Allah ka tsare mu. Babban malamin ya ci gaba da cewa wa hadha nau'i, shi ko wannan nau'i huwa musamma, shi ake kira bil mai yake cewa bil azaim wa amalin taskir. Ma'ana bil azaim shi ne yake cewa wannan shi ake kira surkulle, ko kuma ka ce shi ake kira aikin jinnu, ko kuma ka ce shi ake kira wani abu da wani yake surkulle wanda za a haɗa aya Allah da sunan Allah da sunan wani mutum da kashi da najasa don biyan wata buƙata. Allah ka sauwaƙe. Yan uwa, ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ɗora akan sihiri na gaba insha Allah. Ku same mu a 07039455541.